Hukumar zaɓen Rasha ta hana takarar ɗan siyasa ɗaya tilo da ke adawa da yaƙin da Rasha Ukraine, wanda ke ƙoƙarin ganin ya kara da shugaban ƙasar Vladimir Putin a zaɓen da ke tafe. Hukumar zaɓen ta zartar da cewa yawan sa hannun jama'a da Mr. Boris Nadezhdin ya miƙa mata ba su kai yawan yadda ya kamata ya tsaya takara ba a zaɓen na wata mai zuwa. Ɗan siyasar ya ce zai kai ƙara kotun kolin ƙasar. Mutane da dama ne dai suka yi layi a garuruwa da birane a faɗin ƙasar ta Rasha domin sanya hannunsu na goyon bayan ɗan siyasar wanda a da ba a san shi ba sosai. Yawancin fitattun masu hamayya da shugaba Putin dai ko dai an ɗaure su ko kuma sun yi gudun hijira. Kusan shekara 25 Mr. Putin ke jagorantar Rasha a matsayin Prime Minister da kuma shugaba. An rufe rumfunan zaɓe a babban zaɓen Pakistan da ake yi a yau Alhamis, zaɓen da ya gamu da tashin hankali nan da can. Jam'iyyun hamayya sun yi Allah wadarai da hukumomin ƙasar kan katse hanyoyin sadarwa na wayar salula da intanet.
Political parties here have been expressing their dismay, saying this is again another evidence.
Wakiliyar BBC ta ce jam'iyyun siyasa a nan suna ta nuna ɓacin ransu da cewa har wa yau wannan wata alama ce ta danniya ga yin zaɓe cikin walwala da adalci. Jam'iyyar PTI ta tsohon Firaminista Imran Khan da aka ɗaure ta kira abin da cewa wata maƙarƙashiya ce kawai ta tauye wa 'yan ƙasa haƙƙinsu. Su kuwa hukumomin ƙasar cewa suka yi taɓarɓarewa halin tsaro ne yasa suka yi hakan. 'Yan sanda biyar sun mutu a lokacin da wasu 'yan bindiga suka tayar da bam sannan suka buɗe wuta a lardin Dera Ismail Khan. An kuma kashe soja ɗaya a lokacin da aka kai hari a kan tawagar soja a garin Kot Azam. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO tana gudanar da wani taro na gaggawa a babban birnin Najeriya Abuja domin tattauna dambarwar siyasar Senegal. A ranar Asabar ne shugaba Macky Sall ya ce za a ɗage zaɓen shugaban ƙasar da za a yi, sannan kuma a ranar Talata majalisar dokoki ta tabbatar da cewa an ɗage zaɓen har zuwa watan Disamba. 'Yan takara na hamayya sun ce suna haɗa kai da gangamin adawa da ɗagewar, kuma za su yi kira ga ƙungiyoyin farar hula da 'yan ƙwadago da shugabannin addinai akan su ƙi yarda da jinkirta zaɓen, abin da suka ce ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar ta Senegal. Ana ɗaukar ƙasar a matsayin abar koyi a zaman lafiya da kuma dimokuraɗiyya a yammacin Afirka. A yau ne kotun kolin Amurka za ta saurari muhawara a muhimmiyar shari'ar da za ta yanke hukunci ko Donald Trump ya cancanci tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar. Kotun za ta duba hukuncin babbar kotun jihar Colorado wadda ta zartar da cewa Mr. Trump ba zai iya shiga zaɓen fitar da gwani na jam'iyyarsa ta Republicans a jihar ba saboda abubuwan da ya yi a lokacin da magoya bayansa suka kai hari a ginin majalisar dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairun 2021 tamkar tawaye ne. Ana ganin hukuncin zai iya zama abin koyi ga sauran jihohin ƙasar. Uku daga cikin alƙalan kotun kolin Amurka su tara tsohon shugaban na Amurka ne Donald Trump ya naɗa su a lokacin da yake kan mulki. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Muhammad Annur Muhammad da labaran duniyar. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Rasha. Hukumar zaɓen Rashar ta hana ɗan siyasa ɗaya tilo wanda ke adawa da yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine da kuma ke ƙoƙarin ganin ya kara da shugaba Vladimir Putin a zaɓen da ke tafe yin takara. Hukumar zaɓen dai ta zartar da cewa yawan sa hannun jama'a da Mr. Boris Nadezhdin ya miƙa mata ba su kai yadda ya kamata ya tsaya takara ba a zaɓen na wata mai zuwa. Sai dai kuma ya ce zai kai ƙara kotun kolin ƙasar. Ka rahoton Bilkisu Babangida.
Yayin da yake magana da manema labarai ta wayar tarho, mai magana da yawun fadar Kremlin, Dmitry Peskov, ya ce matakin hukumar zaɓen ƙasar a bisa abin da dokoki suka tanada ne.
Здесь есть же определенные параметры, которые должны быть выполнены кандидатом.
Ya ce akwai sigar ka'idojin da suka kamata dole ɗan takara ya cika. Abin da muka ji daga hukumar zaɓen ta CEC a yau shine akwai kurakurai masu tarin yawa a rattaba hannayen da aka yi da kuma rashin ingancin rattaba hannayen. Ba a cika waɗannan muhimman ka'idoji ba. Don haka babu wani abu da za a ce a nan. Hukumar CEC ta bi tsarin dokokin da aka gindaya wa 'yan takara.
Которые установлены для кандидатов.
A nasa ɓangaren, Boris Nadezhdin ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa kotun kolin ƙasar ta Rasha.
Сейчас здесь находятся десятки миллионов людей, которые собирались за меня голосовать.
Ya ce akwai miliyoyin mutane a nan da za su kaɗa min ƙuri'a kamar yadda duka ƙuri'u suka nuna.
Ni ne na biyu bayan Putin. Akwai miliyoyin mutanen da ke son su zaɓe mu, kuma kana so ka faɗa min wani abu game da fasfunan jabu 11 ko kuma masu kurakurai. Na fahimta sosai cewa wannan wata matsala ce a ita kanta dokar. Ko shakka babu za mu ƙalubalanci wannan doka.
Законе. Мы, конечно, будем оспаривать этот закон.
Hukuncin ƙarshe kan ko wane ne zai iya tsayawa takara a zaɓen zai bayyana ne a ranar Asabar, amma shugabar hukumar zaɓen ƙasar ta ce a bayyane yake cewa za a samu 'yan takara huɗu ne akan takardar kaɗa ƙuri'a. Baya ga Vladimir Putin, sauran 'yan takarar sun ƙunshi jagoran jam'iyyar 'yan kishin ƙasa Leonid Slutsky da mataimakin kakakin majalisar dokoki Vladislav Davankov da ɗan jam'iyyar Communist Nikolai Kharitonov. Duka jam'iyyunsu na matuƙar goyon bayan manufofin Kremlin, kuma babu wani daga cikin ukun da ake yi wa kallon wani mai ƙalubalanta na gaske.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, ministoci na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS sun buɗe taron su a Abuja, babban birnin ƙasar, domin lalubo hanyoyin magance rashin jituwar siyasa da ake fama da shi a yankin. Taron dai na zuwa ne kwana kaɗan bayan da shugaban Senegal Macky Sall ya ɗage zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya yi a wannan watan, inda ya tura shi zuwa watan Disamba. Abokin aikin mu Buhari Muhammad Fage na halartar taron, kuma ya tattauna da ministan harkokin wajen Najeriya, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, jim kaɗan bayan jawabinsa na buɗe taron.
To na jaddada muhimmancin haɗin kai da kuma cewa niyya da wasu ƙasashe mambobin ECOWAS suka ƙudiri niyyar fita abin takaici ne, ba su haka ba. Duk da haka za mu ci gaba da ƙoƙari yadda Allah ya sa Allah ya ganar da su za su ci gaba da zama a matsayinsu na mambobi na ECOWAS, domin ita ECOWAS a sunanta a turance ma ana cewa ECOWAS Community, an kafa ta ne domin al'umma, ba wai don gwamnatocin ƙasashe ba. Saboda haka kaga mahimmancin da abin da ake duba shine al'umma, jama'a, wanda da dama in ka duba wasu ƙasashe kamar irin su Cote d'Ivoire, sai ka ga wato akwai 'yan Mali, akwai 'yan Burkina Faso, kusan kashi 30% suna zaune a cikin Cote d'Ivoire. Don haka aka ce wasu ƙasashe sun fita, ma'ana suna son 'yan al'ummarsu da suke zaune suke cinikayya suna rayuwarsu a wasu ƙasashe duk su koma kenan. Idan aka zo ana cinikayya tsakanin ƙasashen nan, duk sai an biya haraji. Saboda haka rayuwar ba wai daɗi za ta ƙara ba, wahala za ta ƙara, musamman ga ƙasashen da suka ƙudiri wannan niyya. Fatanmu shine za a yi amfani da diplomasiya, 'yan uwanmu ne, muna ƙaunar su, a shawo kansu a ci gaba da zama a cikin ECOWAS.
To su ma ministocin tsaron ƙasashen ECOWAS na halartar wannan taron. Ga kuma abin da ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar ke cewa game da takaddamar siyasa a ƙasar Senegal.
Za a na tabbatar za mu tattauna yau a ga kofofin da za a ɗauka na yadda shi ma za a daidaita al'amarin domin a sami kwanciyar hankali a Senegal.
Ministan tsaron Najeriya Muhammadu Badaru Abubakar kenan. To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun tsaro, inda rundunar sojan ƙasa ta Najeriya ta ce dakarunta sun ceto wasu mata kusan 20 daga masu garkuwa da mutane a jihar Katsina tare da miƙa su hannun hukumomin jihar. Sojojin dai sun ce sun samu nasarar kuɓutar da mutanen ne a cikin wasu hare-hare da suka kai kan maɓoyar 'yan bindigar a dazukan 'Yan Tumaki da kuma Ɗan Ali. Hakan dai na zuwa ne bayan sace wasu mata 53 wanda ke kan hanyar su ta zuwa kai amarya a yankin ƙaramar hukumar Sabuwa. Nasir Ma'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Katsina. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Gaskiya ne, cikin da Allah a jami'an tsaronmu sun je sun fito da mata 16 da kuma maza guda uku da kuma yara ƙanana guda uku. So waɗannan mata 16 an fito da su a wani gari da ake cewa Kurgar Kiɗa a ƙarƙashin Ɗan Ali a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Kuma jami'an tsaron sun ba mu su kuma haɗa su da shugabannin ƙananan hukumomin Matazu da Musawa, kuma a haɗa su da iyalinsu.
Su waɗannan matan kamar daga wani gari aka sace su?
Ƙauyuka ne daga ƙaramar hukumar Musawa da ƙaramar hukumar Matazu.
Wato ba lokaci guda aka ɗauke su ba, daga garuruwa daban-daban aka ɗauke su.
Eh, sun je su mutanen tsaron sun faɗa musu su a sansanin su 'yan barayin Suka je suka same su, suka yi artabu da su, suka kwato waɗannan mutanen. Ba a san daga a lokacin da suka je, tsakanin da Allah ba san daga inda suke ba. Sai daga baya ne aka zo aka gane cewa 'yan karamar hukumar Musa ne da karamar hukumar Matazu.
Don haka ba a ma san tsawon lokacin da suka kwashe a tsare hannun masu garkuwa da mutanen ba.
Sai ba a san lokacin da suka kwashe ga hannun masu garkuwa da mutanen ba. An dai samu labarin da akwai mutane a nan wani daji da ke ɓangaren.
Su ƙungiyar 'yan dangwale a ƙarƙashin wani ko Abdulkadir. Shi wannan ya sun ce sun kai takarda majalisa. Da suka kai takarda majalisa, me ake buƙata a yi? Sun ce su a matsayinsu na 'yan jihar Kano suka kai. Sun tuntuɓi mutane? Ba su tuntuɓi mutane ba.